Amma sai ka ga wani ya kira ka game da abin da ya shafi wannan siyasa. Ni dai ban san daɗin siyasa ba ta duk fannin da kake nufi. In akwai wani wanda ka sani cikin 'yan siyasa wanda game da siyasa ya yi min wani abu, ba wata alaƙa ko ta ɗan uwana ko ta wani abu ko ta ni tsakanina da shi akan siyasa dai, ka faɗa min shi wane ne. Ban san daɗin su ba, da ɗan APC da ɗan PDP da ɗan ANPP ko da ɗan LP ne, Labour Party kenan, ko da ɗan, ni dai ban san daɗinta ba. Amma daɗinta ina da jama'a waɗanda ke yi siyasa, to kuma akwai su cikin kowane gida. Don haka don girman Allah a yi haƙuri. Ni ban hito na ce ga wanda za a yi kai tsaye ba, amma ina da alfarmar da ina iya nema a yi min wani ga wani, kuma ba fati guda suke ba. Kowane gida ina da masoyi, ina kuma son ya samu. Kowane gida ina da masoyi, ina kuma son ya samu. Amma bai yiwa in hito nan saman mimbari in ce ku yi wane ko kar ku yi wane, wannan ba aikin ba ne. Don haka ina da kuma 'yan uwa abokanai na karatu, akwai ɗalibai kuma masoya tsakani da Allah. Mutane na ganin dole in tashi tsaye in hana Malam Musa Yusuf Asadu Sunna abubuwa. Yanzu ko da na hana shi, menene? Ba birki ya shanye ba? To ban ma hana shi, saboda alkhairin da ya kai min yahi wanda ka kai min, ƙaunar da ya kai min yahi wanda ka kai min. Shi yana ƙauna ta tsakani da Allah, kai kuma babu wannan tsakanina da kai. To menene? Ku duba ku gani, babu ɗan siyasar da muke zauna mu yi karatu da shi, saboda bai son mu, bai son fatin mu. To don menene zan kashe kaina akan abin nan? Ina yin abin da na ga ya dace da ni ne. Ina yin siyasa wadda na ga damar zan yi, don ni ɗan Najeriya ne, ina da damar in yi wanda zan yi. Don haka batun cewa Malam Musa ya yawaita kaza, ai ba Malam Musa ɗaya ba ne, kowa na irin nashi. Sannan idan mutum ya ce a yi Atiku saboda kishin Arewa, ban ganin laifin shi, ban ganin laifin shi, don ni ɗan Arewa ne, ina son Arewa, ina son ci gabanta. Haka wanda ya ce Muslim Muslim ticket kenan ko, ban zagin shi, ban ganin laifin shi, don na san abin da yake nufi. Shi ma abin da yake gani musulunci yake ƙoƙarin ya ƙarfafa. To amma wai ka zo ka ce min to ai ba saboda Allah ba ne, duk babu wanda ya saboda Allah cikinsu, duk saboda su ci zaɓe ne. Duk wanda ka sani cikinsu babu wanda bai iya sake hanya don ya ci zaɓe. Da ɗan Muslim Muslim da ɗan Atikun duka, in kana ji kowa yana ƙoƙarin wanda zai yi ne ya. Kuma ban iya shaidar ɗan siyasa in ce ya gina makaranta guda kaza, don ba da ni yake yi ba. Ko ya ce min yana yi, wallahi ban cewa, tunda na san su. In ma ya kai wasa ma sai ya ce kai ma shi ya gina ka, in dai ɗan siyasa ne. Ko yaya da ka yi sakaci sai ya ce shi ya gina ka. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba na ƙwarai sa'a. Kuma ban da damar shiga in ce Muslim Muslim yaudara ce, baki na bai iya faɗin haka, saboda kada a je gaba in zo in ce Muslim Muslim a ɗauko a ce ai kai kace yaudara ce, don haka baka da dama kai fatawa da wannan, ban iyawa. Haka kuma ban iya zuwa in ce ba Arewa ake kishi ba, kaza kaza kaza, don duk wanda ɗan Arewa iya shegantaka dole sai yawa Arewa ƙoƙari, ko da dubara ne. Ko ya ce ga hili ya ce to 'yan kudu ku zaɓe ni, ne babu ruwana da bambancin Arewa da kudu, na san ƙarya ce, sai ya wa Arewa amfani. Siyasa ce kawai, magana ce ta siyasa, ƙarya ce wadda ya don maslaha, magana ce ta siyasa. Haka don musulmi ya ce ni fa ba wai na hau ne don wa musulunci aiki ba, ai shi kafiri ya sani ko bai sani ba, sai ƙarya suke yi. Yanzu yan Kirista ya zo ya ce ma ni fa Kirista ne amma ba ruwana da Christianity, wannan mulki da zan yi, zan yi ne akan kaza, ka yadda? To misayin musulmi ya ce sai ka yadda. An yi wani gwamna Jigawa mai ƙoƙari, mutane sun tsine mai mugu-mugu, suka ɗau mataki wajen ci mai mutunci saboda bambancin siyasa. Mutanenmu suna son Buhari wannan lokacin sosai da sosai. Wannan gwamna na Jigawa ya ɗaga baki ya ce ɗan fatin shi na wannan fatin wanda a ɗan kudu kafiri ya yi mai musulmi wanda a ɗan arewa wanda ba fatin shi ba. Da na wasu masu saurin imani da maganganun saman iska Sun ka hau sun kai ta tsine ma bawan Allah, sun kai ta radaddaga shi, Allah ya tsine mai albarka. Ni ko ina Sudan, ban san wani gwamnan da ya taimaka ma addinin Musulunci, musamman gefen karatun addini, kamar wannan gwamnan ba. Zai taimaka ma ka je, ba wai zai kwashe ku ya kai ku ba ne ya kwashe kuɗin ya ban ma sauran gwamnan da ya zo baya wahala ba, a'a. Haka an kai ta tsine ma gwamnan nan albarka, yana nan da ran shi yanzu haka, ina jin daɗin maganar shi. Maganar da ya faɗi na cewa kafirin kudu wanda ɗan fatin shi ya fi mai musulman arewa wanda ba su fati ɗaya, ai ba da gaskiya ba ne, ya yi ridda in gaskiya ne. To tun da ka ga bai yi ridda ba, ai ka ga magana ce ta siyasa, sai ka ce kai, ina ganin mutumin ga ya faɗi maganar nan ne don ya kare kujerar shi ga shugaban ƙasa tun da ba musulmi ba ne. To amma duk wanda ya faɗi magana ta abin nan, sai ka ji malamai su yi ta bugun junansu. Ba a ƙaunarka ya kai malami, ka yi haƙuri. In ka hau social media yanzu za ka ga malamai su ne ka kamfen. Duk ga sunan malamai sun fi kowa yawa wajen wa 'yan siyasa kamfen, amma sun fi kowa shan zagi da mummunar fahimta. Kuna ina? Mu fa a nan Yawuri mun taɓa yin gwamnati ta siyasa wadda ta raba ma duk limaman garin ga da na Izala da na ɗariƙa, ta ba su mashin mashin. Mu limamin mu ba a bashi ba, shehin koko, sai da mun ka taso mun ka yi magana sannan an ka sawo mashin ɗin wani an ka ce an bashi. Ka gani? To ko yanzu irin ƙoƙarin da siyasar Yawuri ita kuma kawa wasu 'yan ɓangare, ai ka san bayyane yake, mu ɓangaren mu ba a ƙaunar mu. Kuma ka san muna da bakin da in mun yi magana muna iya wa gwamnati mulkin Yawuri barazana, amma ba mu yi, sai mu ce Allah ya taimake su, Allah ya kawo na ƙwarai masu ƙaunar mu su yi muna. Wannan haka muke cewa. Na dawo garin ga waccan dawowa, na ga mutane ɓangarori na addini da dama gwamnatin Yawuri ta siyasa ta taimaka musu da motoci na wa'azi da wani iri. Ni ɓangaren mu ba a yi muna ba. Ka taɓa jin na yi magana? Kuma har yanzu ina tare da gwamnati, alhamdulillah, ni ba ɗan tawaye ba ne. Amma dai na san gwamnatin ba ta ƙaunan mu mu. In kuma tana ƙauna a zo a gwada me ta yi na ƙaunan mu. Don haka kana lura ne da maslaha kurun na ya za a yi a zaunar da mutane lafiya cikin gari, su fahimci addini, su yi abin da ya kamata. Ko gwamnatin Yawuri ba ta ba 'yan Izalar Jos mota ba? Eh? To, kai Balangada ne. 'Yan siyasa Yawuri ba su taimaka ma 'yan ɗariƙu ba? Me sun kai ma ɓangaren mu? Komai ba su yi ba, ko mashin. Ko mashin ba su ba su a ɓangaren mu ba, kuma muna da 'yan siyasa suna nan cikin manya-manya ne, babu masu zuwa su biɗo ma ɓangaren mu. Haka wannan shine. Kuma kada ka ce wai ɗan wanga fatin da a sama, a'a, duka haka suke, da na saman da wayanda sun ka faɗi suna son su sake dawowa, babu mai ƙaunar ɓangaren mu mu. To don haka babu wanda ya sai sani ya ce an wai wa Malam Musa wai Yusuf Asadu Sunna ai yana magana akan Atiku. Ya ma daga Atiku ya aza shi ma in yana iyawa, Allah ya bashi iko. Sai me? Wallahi ko Atiku kaga na zaɓa yanzu, Musa Asadu ne na zaɓa. Da ko ba haka ba? Da Idris Sale, akwai wani yaro na ana ce mai Albani, ɗalibi na ne. Kusa kusa yake ga Atiku yanzu haka. Inda ana iya kashe kai ga siyasa, wallahi akan mutum biyu ɗin ga sai in yi. Balle ma ga mutane nan da dama. Idris Sale Albani, za ka ga Atiku in zai hau jirgi ga kafa shi ga kafa shi. Kayan fanaca na gidana da a Sudan, katifu da wani iri da kujeru, da shi da wani yaro ɗan Yobe, wani dakta Muhammad Jawa, su sun ka haɗa wayannan na gidana da a Sudan. Albani zai iya tasowa ya zo gidana ya ce, "Akrakumullah, akrakumullah, akrakumullah, me ake buƙata, me ababu, menene matsala?" Pa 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 pa, wata rana da dola, wata rana da junehin Sudan. Tare yake da Atiku. Da ɗan mutuwar kasko nake sai in je in faɗa in yi ta yi. Ko ba haka ba? Allah ya shaida ya sani. To ban son Albani? Balangada shaida ne, na tashi na bar Yawuri zan je makaranta yanzu wajen karatu na lauya. Me ya faru? 230,000 Musa Asadu ya turo min kai tsaye. Kai nawa ka turo min?
Na koma ya sake turo min 100,000. Ina lissahi ya ta samma kusan 500,000 yanzu. Bakin ɗan barin da ne muku zuwan da ni. Duk ƙasar Yawuri wani ɗan siyasa ka iya bani 1/10 na wannan. To akan me za ka cewa sai na yi ma siyasa? Ƙauna ta kake yi? Ƙaunar da'awa ta kake yi? Kwana nawa kake yi ma kana saurare na? In ma ka zo masallaci na ma ka yi saurare, ganin kake ni ka taimaka ma, ba saboda Allah ka yi ba. Don haka ba ruwana da kowa. In na ga dama in ce ka kyautata min ta gefen wane, in na ga dama in ce ka taimaka min ta gefen wa wane. Amma ina neman ku taimaka min da addu'a ga 'yan uwa ɗalibai na waɗanda ke ƙoƙari sosai da sosai a nan cikin gari da kewaye. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma mu yi addu'a Allah ya kawo mana mutanen kirki a cikin PDP da cikin mi APC da can mutanen NNPP. NNPP suke ko ANPP? NNPP duka Allah ya kawo na ƙwarai, na ƙwarai muke so. Allah ya kawo na ƙwarai, na ƙwarai muke so. Katam eh akwai NPR, akwai NPRP ƙwarai kuwa, ba shakka akwai NPRP. Su ma kuma akwai mutanen kirki cikin su. Allah ya ba na ƙwarai cikin su, amma a yi sak wannan Allah ya zaɓan mana na ƙwarai kawai, a tsinto mana na kirki na, a tsinto na kirki na, a tsinto na kirki na, haka muke buƙata. Ina fatan muna fahimta. Tambayi Yusuf, kwangilan na nan ba a ƙare ba. Yusuf wannan jiya jiya nan Yusuf ya kira ni bayan na ƙara karatu. Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ya ce a kawo min buhu 4 na shinkafa, buhu 2 na me, na masara, buhun gero da jarkoki na man gyaɗa da na manja guda biyu. Duk duniya wani ɗan siyasa zai iya mai rabin wannan, saboda in je in zauna in yi karatu na lahiya lau. Shi yasa zaka gane ni bul bul bul, in kai min rashin kunya in zane ka, na wuce kai min rainin. Allah ya yarda. Ina fata ana fahimta sosai. Lahiya launiki, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka. Zama ban da ko sisi ba wani abu ba ne. Albarkar kyakkyawan kiɗin ga ko yaya Gambo ke cewa albarkar mugun kiɗin ga. To ai kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana gurgudu. To don haka abin nan shawara ta ga matasa, duk inda harsashe ke yawo kai hattara da bi wurin, wallahi suna iya buge ka, suna iya buge ka. Ina fatan mutane ba alkhairi suke nufi ba. Yanzu karatun ga da muke yi nan yana shiga har Iraki, don an kira ni daga can yana kai Makka, an kira ni daga Makka yana kai Masar, an kira ni daga Masar. Wani ina wucewa ya je ya samu ofishin social media ya kwashe wayoyin duka, ya yi me, ya yi awon gaba da su, ya koma ya binciki asusu na 'yan kuɗin da ya tara wayanda yake tafiyar da al'amuran, duk ya gudu da su. Wannan shi kuma ɗan siyasa ne ko ɗan me? Don haka ko ina akwai miyagu. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba na ƙwarai, in ɗan PDP in ɗan APC, ko da mu akwai wanda muke so, to Allah ya kawo na ƙwarai wanda ke ƙaunar mu. Don haka wanda ya yi don kishin arewa ya kyauta, yana kishin arewa, muddin bai ce arewa ta fi musulunci ba, in yayi wannan an samu matsala. Wanda ya don muslim muslim, shi ma ai kaga baka cewa ya laihi, ko za ka ce ya yi laihi, baka da dama. Don haka kawai da mai muslim muslim da mai ɗan arewan, Allah ya ba na ƙwarai. Eh, wannan shine addu'a mu, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma don Allah ku bayyana min magana game da Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, dan girman Allah ku ƙyale ni. In dai baka iya mai addu'a to ka ƙyale ni.